Jama'a masu kallon ma daidai wannan lokaci, assalamu alaikum. Barkan haka sake kasance da kwaci na sabon shiri na Abuja a Yau. Shi ne ke zama kai ita wannan kafa ta gidan ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shi ne wanda a kodayaushe kan yin ƙoƙarin kawo muku alamar suke faruwa a nan cikin birnin tarayya Abuja, ɓangaren zamantakewa, tattalin arziki, wanda kusan lokutan mukan gayyato mata da maza matasa domin tattauna da su akan al'amuran da ya shafi a wato siyasa, wanda kuma wasu lokutan mukan gayyato masana da kuma ƙwararru a mataki na ƙasa wanda suka zo su yi mana fashin baki akan wani al'amari wato wanda ya taso a ƙasa. Yau a cikin shirin namu wato mun amshi bakuncin wato wani gogaggen dan gwagwarmaya, sannan kuma dan siyasa, sannan kuma jagora na wata ƙungiya wanda ake kira da wato ƙungiya ce ta Sabunta Fata a mataki na Najeriya, wanda ƙungiya ce take fafutukan ganin an samar da shugabanci na gari tun daga mataki na ƙasa, jihohi da kuma wato ƙananan hukumomi. Amma kafin wato bakon na mai shigo, sunana Yusuf Shehu Koro, wanda a kodayaushe nukan jagoranci shirin. Amma ga shirin na mai ci gaba yanzu, za mu dan je lokaci, idan muka da shirin namu zai dora, sannan mu shigo da bakon mu. Ku dakaci mu na dawa. Zuwa masu kallon, barkamu da dawo daga hutun ta gaita lokaci. Kamar da suna gabata cewa cikin shirin namu yau mun amshi bakuncin wato wani gogaggen dan siyasa, dan gwagwarmaya, sannan kuma dan kasuwa, sannan kuma jagora a cikin wato wata ƙungiya wanda ake kira ta Sabunta Fata domin samar da nagartaccen shugabanci tun daga kan mataki na ƙasa har zuwa wato ƙananan hukumomi. Wannan kuma ba kowa ba ne illa sai wato Alhaji Abubakar Siha Bakori, jigo a jam'iyyar APC a wato mataki na ƙasa. Ranka ɗe, muna maka barka da zuwa.
Barka.
Da fatan ka iso lafiya. Duk da na kallon wannan shine karo na farko wanda ka shigo cikin a wato wannan shiri. A taƙaice masu kallo sai ka dan ba su takaitaccen tarihin ka kafin mu shiga cikin shirin ka'in da na'in.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'ina lahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba jama'a masu kallon mu da sauraron mu a wannan tasha mai albarka, sunana Abubakar Saha Bakori. Ainihin cikakken sunana shine Abubakar Muhammad Lawal Bakori, amma dai an fi sani na da Abubakar Saha Bakori. An haife ni a hijira ta 1962 a rubuce a takarda a ainihin Jargaba, wato wani gari da ake cewa Jargaba, cikin ƙaramar hukumar Bakori ta jihar Katsina. Na yi makarantar firamare a ainihin ita Jargaba din primary school. Daga nan Allah ya kaddara na tafi a secondary school, a lokacin ana ce mata GSS Fadan Kaje. Daga nan Fadan Kaje na gamawa sai na samu aiki da kamfanin Total Nigeria Limited, Malumfashi. Na nan na aiki a Malumfashi, na yi auren farko 1979. Na nan Malumfashi bayan shekara 7, Allah ya saka mata da alkhairi, Allah ya ji kan mahaifanta. Akwai wata Dr. Halima Adamu yan Malumfashi, wadda ta yi kwamishinan lafiya lokacin jihar Kaduna.
1900 likitan nan.
Yawa, likitan nan. 1980.
Wani dan arewa da ya taso ana jinta a Najeriya, Kaduna.
Yawa. Kwarai da gaske, ana jinta a Najeriya, Kaduna. To ita ce a 1985 gidan man Total din da nake aiki jikin gidansu ne, gidan mahaifinta. Wata rana ta zo ta ce kawai in bar wannan aikin, ga kuɗi malam ina samu, ina cikin daula ta auna, amma ta ce eh, amma ta ce in ba aikin. To dai ka san Allah subhanahu wataala shi ya tashi tsarin shi.
Shi fa allimari.
In ya zo, yawwa, da tsarin shi ya zo bi kawai ake yi.
haka Haka yake.
Tana gaya mana wannan, ban wata tawa ban mata gadawa na ce to ta wani ta zo kawai sai ta iske bana nan, na tafi Kano wurin oda ta mai. Ta ce in na dawo in same ta Kaduna. Ina zuwa aka gaya mani, gari na wayewa na tafi Kaduna, same ta a Lugard Hall.
A Ministry of Health nan Kaduna. Bayan mun gaisa, kawai ta zaro takarda ta bani, ta ce kawai in tafi in yi reporting makarantar koyon kiwon aikin kiwon lafiya da ke Daura.
To, kai tsaye.
Hey, ta ciro ₦5 a lokacin ta bani kuɗin mota.
To, daidai yake da kuɗin yanzu nawa kenan?
To, gaskiya tunda a lokacin akwai mota KSTA, tun daga Kaduna har cikin Daura sile 1 ne. To kuma silai 10 shi ke ₦1. To in kai calculating sai ka ga wajen dubu nawa ne yanzu.
Kuɗaɗe ne masu nauyi.
Kuɗi ne masu nauyi. To daga nan ne sai na bar aikin gidan mai da ta bani wannan. Ina cikin aiki, su ma gidan mai suka yi da ni, me ne suka yi mace shi ne na tafi makaranta ta koyan aikin lafiya. Ina nan ina aiki da aka banni a Daura cewa in koya bayan na gama course na farko. Nan kuma sai na tafi, sai aka yi posting ɗina wani asibiti nan Jagindi na Kafancan, lokacin ana Kaduna State ne. So kuma daga baya aka gani sa sai aka canza mana shi, aka mai da ni Makarfi.
Makarfi ta Zaria.
Eh, Makarfi ta Zaria. To a Makarfin ma da na je ne reporting, akwai wani asibiti da ake cewa Comprehensive Health Center Makarfi. To kuma ƙarƙashin shi akwai asibitin Dan Guzuri, ƙaramin asibiti na Dan Guzuri clinic. To daga nan kuma sai aka tura ni Dan Guzuri. Nan na zauna Dan Guzuri kamar shekara ɗaya ne, sai kuma Allah ya kaddara aka jihar Katsina.
Na'am, a lokacin.
A lokacin.
Waki.
A 1987 kenan. To ana yin jihar Katsina, sai kuma aka maido ni gida. Wani asibiti layin, asibitin layin Jiba nan Bakori Local Government, kan hanyar Danja da ka fito daga Bakori. To daga nan ne ina nan kuma sai na sake komawa karatu, na je na yi ainihin diploma da certificate na a aikin lafiya, wato ana cewa course din community health da Turanci. To na ƙara komawa, na je na yi diploma. Bayan na yi diploma shine na zo na ci gaba da aiki a nan Bakori Local Government. To ina nan ina aiki a Bakori Local Government, a tafiya ta tafiya har sai na zo kuma ina samun ad hoc work da ƙarƙashin Ƙungiyar Lafiya ta Duniya.
Wato aikin wucin gadi.
Aikin wucin gadi wanda Ƙungiyar Lafiya take yi na ainihin aikin rigakafi. To ina nan 2010 sai aka bani muƙamin mataimakin daraktan lafiya na ƙaramar hukuma ta Malumfashi. Na koma Malumfashi 1910. To nan ne ta aiki dai, kuma daga nan ne da samun ci gaba a ita waccan aiki da muke tafiya na Ƙungiyar Lafiya ta Duniya. Na da yi wurare daban-daban dai har na kai wani matsayi, har sai da na yi wato mai kula da boda tsakanin Najeriya da Nijar ta jihar Katsina. Nan na ɗan yi na watanni, wata kamar 6. To har dai Allah ya kai ni matsayin da ya kai ni, sai to tun a lokacin ina ɗan sha'awar siyasa, kuma na yin ainihin business dina na harkar ma'adanai, duwatsu da zinari. Yawa, to ina ɗan taɓa. To har Allah ya kawo shekara ta 2000 na aji aiki, na cika shekara 35 a service da gwamnatin jihar Katsina. To na aji aiki, sai na ci gaba da sana'ata ta ma'adani, na bar fannin lafiya. Ƙwarai da gaske. Duk da na barka baya, ina nan ina wannan aikin kuma sai na rubuta wato application na neman ƙarin ilimi daga diploma, na ɗan ƙara gaba. Na je na yi PGD da ake cewa a kan harkar health education, health promotion da public health a ƙarƙashin University Maiduguri 2017-18. Na yi na gama duk da service na Su Alan Goro.
Su Alan Gubro.
To duk da muna cikin a shekarar 2018 abu mai tsanani, sai suka maido mu a Azare. Ainihin wannan kwas ɗin namu sai aka maido cewa duk waɗanda muke tafiya wanda muke daga nan arewa, sai aka maido nan Azare muka ida.
Jihar Bauchi.
Na iya a nan Azare, College of Aminu Sale College of Education Azare. To a nan muka ida cikin kuma ikon Allah, duk da shekaru sun nisa, na dai samu, insha Allahu na daga cikin waɗanda suka samu credit zan ce.
Na'am, a wannan lokaci.
A wannan lokacin.
Na'am, to kaɗan takaita saboda
To a taƙaice dai kenan na yi wannan, sai na yi ritaya a wannan shekara ta 2020. To a shekara ta 2020 ɗin nan sai muka ci gaba da harkar siyasa. Mun yi da a lokacin nan Bafarawa ya ji labari na, wani dai ya bashi labari na, muka je ya nemi ta ƙarƙashin shugaba da gudunmawa. Abin ya bashi mamaki, an bani ciki duka awa 24 ne. Cikin awa 24 na haɗa mashi jiha 19 ta arewa. Kowace jiha sai da na kawo mutum uku, jihar Benue ce kadai ba su zo ba. Na haɗu muka taru a Sokoto, muka yi taron siyasa.
Jihohi 19 nan, 19.
Jihohi 19 da Abuja. Jihohi 19 da Abuja. Eh, cikin awa 24 na haɗa su a Sokoto.
Wato wannan wani ƙwarewa ce irin taku ɗan siyasa.
Yawwa. Yan gaskiya lokacin da nake wancan aikin na samu wasu hanyoyi na mallakar ra'ayin mutane cikin sauƙi ta hanyar koyarwa da na samu daga Majalisar Ɗinkin Duniya ƙarƙashin ma'aikatan lafiya ta duniya, WHO.
Wato ka sami ilimi kan ilimi.
Na samu ilimi sosai ba ɗan kaɗan ba. Na samu to ne har amfani da wannan hikimar. So da ya ga na haɗa mashi wannan mutane ne, tun daga nan ne suna na ya tafi. Mutanen da na gayyato a wannan jihohin, da an zo wani abu ya su ba da suna na, sai in ji an kira ni cewa an bani wani matsayi kaza ko a wata ƙungiya ta siyasa kaza ko a wata ƙungiya siyasa Yawwa.
kaza. Ba da jagoranci.
To a wannan 2020 din kawai sai aka kira ni ina zaune. Sai aka ce ga wata ƙungiya ta tsohon dogarin Abacha, Major Hamza Ali Mustapha Realization Team da Turanci. Sai aka kira ni, sai aka ce ana so an bani arewa maso yamma, jiha bakwai ɗin nan. Jigawa, Kano, Katsina, Kaduna, Zamfara, Sokoto, Kebbi. Zan jagorancin su, ni coordinating na wannan a ƙarƙashin waccan ƙungiya. Muna nan mun fara, cikin wata 3 sai suka ga cewa ai kila wa performance ya wuce wannan da suke tsammani.
Ya wuce
Sai aka mai da ni mataimakin shugaba na ƙungiyar na ƙasa baki ɗaya.
Eh, gaba ɗaya ma kawai jihar.
Yawwa, gaba ɗaya. To daga nan ne shi Major Hamza Ali Mustapha ya ta tura ni wakilci. An tura ni jihar yamma, kudu maso yamma, jihohin Yarbawa ne taro da su, jihohin nan guda shida nasu. Ya tura ni kuma a South South, nan ma na je na wakilce shi, da nan North Central da North East. To daga nan ne suna na ga ya tafi sosai, mutane suna ta abin nan. To cikin ikon Allah ana zuwa zaɓen nan na 2023, shekara ta 2023, ina zaune Katsina kawai sai na ga abin nan cewa an yi mana sako cewa in zo nan in yi abin da ake cewa documentation, in ciccike takardu na takara, ni ne dan takarar gwamnan jihar Katsina ƙarƙashin jam'iyyar Major Hamza Ali Mustapha.
A wannan lokaci.
A wannan lokacin, a 2023 kenan.
23.
A duniya lokacin nan abin mamaki ne ma a ce ni ne ma dan takarar kansila.
Ba ma maganan gwamna ko
Ba ma maganar kowa zai yi mamaki gaskiya. A ce ni ne dan takarar ma kansila, tunda a yanayin yadda siyasar take, ba wai ban da mutanen ba ne, ina da mutanen, amma dai a ce zai fito takara ta kansila a tsaya mazaɓin mu ta Jargaba mai akwati 13, to ni ba zan fito ba da kaina. Ba wai dan ba zan ci ba, ba wai kuma dan ban da jama'a ba, amma dai saboda yanayin yadda siyasa, tsarin siyasar tamu take yanzu a ƙasar, to ba ni da wannan capability din a wannan. Sai aka ce ni ne dan takarar gwamna. Na zo na yi komai, muka je muka yi primary election, muka yi komai. To shi ta kan shi ta wajen iya Ba a bar ta ba, ta sake saboda shigowar mai Jawahar da Mustapha suka yi ta shari'a. Saboda ka tallafin da zai ba mu mu je, tunda dama ya tsaye da mu ne don mu tallata shi, ba wai don dama mu mu ci ainihin Zaɓen ba, don mu tallata shi ne ya ansu a mutane, tunda jam'iyyar ba a ma santa ba.
zaɓen ba.
Ko a nan Abuja a lokacin ma ko ofis ba mu da shi.
A wannan lokaci.
A wannan lokacin. Sai daga baya ne aka turo wani, jam'iyyar APC ta turo wani ya zo ce ai shi ma shi ke da jam'iyyar, ya buɗe ofis a nan Gwarinpa.
Na san ofis ɗin.
Yawa, to sannan ne ma muka samu ofis, amma da a shagon garejin shugaban muke, wani ɗan jihar Imo, nan muke taro. Har muka yi, har aka yi convention nashi, ba mu da ofis. Sai daga baya, to kaga ba a ma santa ba. To bari a ce an yi wani tasiri. So daga ƙarshe dai abin da ya faru faru, aka zo aka yi zaɓe. His Excellency gwamnan mu na yanzu, wanda ko da ɗin misali ni ne yanzu, abubuwan da yake yi ni ma ɗin hakan zan yi, ko ma ba zan yi kamar yadda ma yake yi ba a nawa tsare-tsaren, ko da a ce ma je ka na ci gwamnan. So abubuwan da yake yi yanzu dai su ne zan yi a jihar.
To duka kafin ka ci gaba da bayanai, wannan shine ka ba da cikakken tarihin aikin gwamnati da kuma har lokacin da aka zo wannan gaba, wato ka shiga siyasa. A wato daga wata 3 zuwa yanzu akwai wata ƙungiya da ta karaɗa Najeriya. Ana kuma ganin wulƙawan ga kana cikin ita wannan ƙungiya.
Ƙwarai da gaske.
A yanzu za ka yi wa masu kallo cikakken bayani wannan wata ƙungiya ce, sannan kuma ƙungiyar mai ta ƙunsa, kuma a kwanan an ji kuma har kun je jihar Imo.
Na'am. To ita wannan ƙungiya dama da muna ta harkar siyasa na kungiyoyi daban-daban. To amma da muka lura da yadda ainihin yanayi da takon siyasa yake, to ni da ainihin wasu mutane nawa su huɗu, sai ni ne muka zo muka ci to ya za a yi mu je mu yi rijista. Da akwai wata da muke cewa Renewed Hope Grassroots Movement, ciki muke. To da muka je don yadda za a yi mata rijista, sai muka ga cewa ba yadda za ta samu rijista. Kuma rijista nan muna so mu yi babbar rijista ne ta abin da ake cewa Cooperative Affairs Commission, CAC da Turanci. To shine sai suka gaya mana, sai suka muka ce to ya ne za a yi, suka ba mu sunaye cewa mu zaɓa, sai muka canza muka yi mata.
Saboda suna da nasu irin dokoki.
Yawwa, suna da irin dokokinsu. So shine sai muka kirkire ta nan da wata 3 da kake magana da ya wuce, don cikin certificate ɗin ma cikin watan 3 ne ya hito. Ita ce da Turanci ana kiranta Renew Initiative for Grassroots Development. Manufofinta shine na ɗaya dai akwai harkar siyasa, na biyu akwai ba da tallafi ga marayu da masu ƙaramin ƙarfi da irin gajiyayyu, tsaffi, da kuma tallafawa gwamnatin ƙasa tun daga ta tarayya, jiha, ƙananan hukumomi, har ya zuwa wato ward ward, mazaɓu mazaɓu, gunduma gunduma na ward ward wanda muke da su a ƙasar nan. To shine sai muka ɗauki wannan sunan, sai muka yi mata rijista. To lokacin da aka zo, suna da ƙa'idoji. Kafin a yi rijista sai an ba da wasu da ake cewa kwamitin amintattu na ƙungiya, ana kiransu board of trustee da Turanci. Yawwa, to shine mutum 13 ma aka ba da. To sai aka sa da ni a ciki.
Na'am, cikin mutum 13 ne.
Cikin mutum 13. To kuma sauran mutanen da aka kafa ƙungiyar da su da shauransu, su kuma suka dage suka ce ai ba wanda kuma zai yi shugabancin wannan kwamitin amintattu sai ni.
Na'am, suka dage.
Suka dage. Aka yi, akwai wanda na kawo, aka cewa aka kawo wannan, su ce aka a ce a kawo wannan, a ce a wanda nake ganin sun yi ni cancanta. Dan ni ba ni nake nema ba, duk mukamin da ake bani a siyasance wallahi ba ni nake nema ba, kai dai a ce zo gashi. To aka zo aka ce gashi, ni kuma zan iya kan ƙoƙari na in ansa, in ga cewa ga ya abin da zan iya yi. To shine yanzu muka yi mata rijista a ainihin da wannan suna. To babban makasudi shine da ya sa muka yi wannan, Malam Yusuf, ni ga sani na, tun daga jamhuriya ta farko lokacin Sardauna har ya zuwa yanzu halin da muke ciki, kullum cewa ake wannan bai iya ba wanda ke kai.
Turƙashi.
Tun wancan jamhuriyar To me yasa?
Tun a jamhuriya ta biyu. Saboda yanayin 'yan Najeriya.
Wato mu 'yan Najeriya muna da wani ɗabi'a, kawai daga mu sai dai ubangijinmu.
Yawwa, sannan kalilan ne wanda cikin irinsu ba yanzu ba a yi da su, wayanda suke da tunanin gina kansu. Duk da yanzu din akwai su. Daga cikin wanda ainihin duniya da Najeriya ta fi sani 'yan siyasa, akwai tsohon gwamnan jihar Katsina.
Wa kenan?
A Right Honorable Aminu Bello Masari. Yana ɗaya daga cikin masu irin wannan tunanin da wasunsu. Akwai kuma wasu daga kudu, su ma suna da irin wannan tunanin.
To me ya kai sa ka, me nagartarsa?
Yawwa, shi nagartar shi, kullum tunanin shi ba a kan kanshi ba ne, ba kuma akan kan zuri'ar shi ba ne kawai.
Al'umma.
Al'umma.
To me ya kawo wannan tunanin?
To, abin da ya kawo shi wannan tunani, ya ɗauko ne tun daga farko da ya shi ma yana duba irin yadda har ya zo matsayin shi, tun yana ma'aikacin gwamnati har ya zo shi ma ya shiga siyasa, har aka zaɓo shi a matsayin ɗan majalisar tarayya, har ya zo ya zama speaker. Sannan saboda irin wannan da tunani da manufar tashi, shi ne a tarihin siyasar Najeriya kaɗai yana kan kujera matsayin speaker ya sauka kuma aka sake zaɓen shi.
Shi kaɗai taɓa kawo wannan tarihi.
Shi kaɗai ya taɓa kawo wannan tarihin a nan Najeriya. So wannan tunanin nashi yasa Allah kuma yake taimakon shi har yanzu. Sannan shi ne in ka lura tun daga ya sauka daga gwamna, ai baka jin ana cewa ya kaza, ya kaza, ya kaza. Ya dawo ya koma gefe ya zama dattijo.
Wato shi bai yadda ya zama irin waɗanda suka sauka su zamanto sun shiga cikin gwamnati da ta zo.
cikin harkokin Yawwa, ce a gwamnati ta yi da su ba, bai ciki. Sai in an nemo shi an ce ya zo, ya zo ya ba da gudunmuwar shi. Ya koma gehe, sai dai yana ba da shawarwari kuma yana ba da gudunmuwa don gina ƙasa. Don gina ƙasa.
Ba don gina kansa ba.
Ba don gina kansa. Ah, to ai yana da 'ya'ya. Kana jin labarin 'ya'yan shi a cikin tsarin gwamnati tun yana gwamnati har yanzu kuma da ya sauka. Yanzu kuma da ya saukan nan fa, shine shugaban hukumar ilimi mai zurfi wadda ake cewa TETFund. Shine chairman board of trustee nata. Sannan kan da suka zo convention, za a yi convention, ai da ba shi ba ne ba, aka ya za a ya za a aka nemo shi, aka ba shi convention, chairman committee na convention. Ya kare yin kowa ila ana gama, in ya ba da report sai ya koma gefe ya zaman shi. Sai wanda kamar irin mun muka zo muka kawo kanmu gare shi ya ba mu shawarwari da tallafa mana. Don yanzu haka shine grand patron na wannan ƙungiyar ta. To irin wannan tunanin, akwai masu irin wannan tunanin da yawa wurare daban-daban, jihohi daban-daban, da kudu da akwai masu irin wannan tunanin a kudu, akwai masu.
Amma misali ita wannan ƙungiya taku ta taƙaita ne iyaka arewa ko ƙasa ne duka baki ɗaya?
Duk ƙasa baki ɗaya, kai har ma da waje.
Na'am, tana da wakilci.
Tana da wakilci a ƙasashen waje. Yan Najeriya wanda suke zaune ƙasashen Eh, tana da wakilci har ƙasashen waje.
waje. Ƙasashen waje. Yanzu to ƙungiyar ta dosa?
Yanzu abin da ta dosa shine tabbatar da na farko, kamar mu a nan arewa, tabbatar da an samu hanyoyin zaman lafiya.
Na'am, to kafin ka ci gaba za mu ɗan ji hutun daga lokaci da ƙarshen namu zai dawo. To masu kallon mu, har ila kuna ta nasa Kaftan TV a cikin shi namu na Abuja a yau da ke zuwa muku a daidai wannan lokaci, kuma inda wato muke tattauna tare da bakon namu, wato Alhaji Abubakar Saiha a Bakori, jigo a jam'iyya, wato jigo, wato shahararren dan siyasa, sannan kuma dan gwagwarmaya, sannan kuma jagora a wata ƙungiya wanda take ta sabunta fata da kuma samar da ci gaba a ƙasa duka baki ɗaya. Yanzu kuma kafin shirin namu ci gaba, za mu ci lokaci, idan muka dawo shirin namu zai ku dakace mu. To jama'a masu kallon, barkamu da daga hutun da lokacin, yanzu kuma shirin namu zai dora. To zan ce ya excellency ne ko kwarin kai daɗe, barkamu da dawa.
Yawa, barka ka dai.
Na'am, to za ka iya ci gaba da yadda muka tsaya.
To, a ainihin tabbatar da Ingantaccen tsaro da zaman lafiya ta hanyar da za a samar da shi. A matsayinmu na 'yan ƙasa 'yan Najeriya, wannan duk rikicin da ake da tsaron da ake, ko ma ke da hannu ciki, da duk tunanin masu tunani, a ce gwamnati na ciki, wasu 'yan siyasa na ciki, ko wasu masu kuɗi na ciki, ko to duk wanda yake ciki ɗan Najeriya ne. Ko da wani wanda ba ɗan Najeriya ba ya shigo, to ta hannun ɗan Najeriya ya shigo don biyan buƙatar su ake da wannan matsalar ta rashin zaman lafiya. To kuma ba wanda zai iya magance wannan rashin zaman lafiya sai dai 'yan Najeriya. A tarihin duniya babu wata ƙasa da za a ce tana da matsala, wata ƙasa ce za ta zo ta magance wata matsala, babu.
Wato sai dai ta ƙara rubuta wuta.
Sai dai ta ƙara rubuta wuta. In ku haka ji wata ƙasa ta zo, sai dai ta ba wa 'yan ƙasar gudunmuwar tallafi yadda za su magance matsalar. Amma ba wai a ce wata ƙasa ce za ta zo ba don ita tana da ƙarfin tattalin arzikin ƙasa, ko tana da ƙarfin tattalin wato yawan al'umma, ko ƙarfin tattalin masana'antu da ci gaba na wanda ake cewa technology yanzu. A'a, dole 'yan ƙasar su ne za su yi maganin matsalar su, don su suka san matsalar. Ko da wata ƙasa ta zo, sai ta ba su tallafi, gudunmawa. To wannan ne yasa mu wannan ne manufarta. To kuma in har za a yi wannan yanzu, bai yiwuwa a tafi dole sai da siyasa. To siyasa ina za mu taimaka? Zan faɗi wannan, mutane za su yi tunani daban-daban da yawa, amma kamar kai da wasu sun sani, kamar kai yanzu da abin nan ka sani, ka san matsayin. Yanzu jin wannan muna hira da yawa wanda tunaninsu zai kawo a ce, to kaga wannan bakawai ya je Abuja ya ja kaya.
Ya ja kaya.
Ina ja kaya, amma kayan da na ja a wurin Allah subhanahu wa ta'ala na ja shi, dan ya bani hankali, ya bani tunani wanda shi ne nake amfani da shi, cewa dole in muna son ci gaba kuma muna so mu fidda ƙasarmu daga halin da take ciki, ba wai babu adawa ba, akwai adawa, amma adawa mai amfani. Ba dole sai ka shigo APC ba, wanda ita ce gwamnati mai ci, ba dole sai ka shiga ADC ko PDP ko wata jam'iyya ba kuma za ka yi adawa ba. Kana ciki za ka iya yin adawa mai amfani.
Don a gyara.
Don a gyara. Misali, a ce kaddara kamar yadda muke nan da kai, a ce shugaban kasa ne na samu wannan dama, to shine sai in gaya mashi gaskiya.
Kai tsaye.
Kai tsaye. In faɗi mashi gaskiya al'amari. To ai wannan gaskiya al'amarin zan faɗi mashi ai adawa ce a wurin shi. Saboda wanda ke kewaye da shi ba su gaya mashi gaskiya.
Ba za su kuma gaya mai ba.
To kaga adawa ce mai amfani, ba wai don ni kan kaina ba, kamar yadda na gaya maka, dan al'umma. To dole 'yan ƙasa su ne za su taru su gyara. To ya za a gyara? Sai da ci gaba. Duka kwana nawa, misali, shekaru nawa muke ta ihu Buhari zai kashe mu, ya yi kaza, ya yi kaza. Ni ina daga cikin masu mai faɗi wa mutane cewa sai an yi da na sani in bashi. To yanzu ka gaya wanda bai da na sani. To idan kuma yanzu shi wannan da ke kai ana ta tsuwa, tsadar kayayyaki, tsadar man fetur, an cire subsidy, ko rashin zaman lafiya, ƙabilanci, ai shi ake faɗa ko? To ya za a yi mu gyara wannan? Waye zai zo? Ba dai mala'iku za a Allah zai sauko da su su zo su gyara mana wannan abu ba. Ba kuma wata ƙasa za ta zo ta gyara mana wannan abu ba, dole 'yan ƙasa ne za su gyara.
Mu da kanmu.
Mu da kanmu. To kenan wannan da ke kai sai a zo a taru, sai a haɗe kai. Ɗan adawa ba adawa ba, ɗan adawa su ma su yadda adawa suke yi.
Ta gaske.
Ta gaske.
Ba ta baki ba.
Ba wai 'yan Kwankwasiya su ce ai tun da Kwankwaso ya tafi suna ciki ba su taho don Kwankwaso, a'a, su taho don tabbatar da haɗin kai da goyon baya. Ko a'a, 'yan Obi biyan Obi su taho don Obi yana ciki ba, su mara mishi baya. Ko 'yan Atikule, Atikule ake cewa ko Atikule, 'yan Atiku su taho don suna ciki, ko 'yan Rotu ko 'yan Tambuwal su taho don su Tambuwal na ciki, ko su Malami ko su waye da sauransu ba. A'a, Mu taho duk a matsayin 'yan Najeriya, ga mafita ta Najeriya, dukka a taru da su Aregbesola ɗin da mutanen shi na can. Ai Bayarabe ne shi ma, ɗan uwan shugaban ƙasan da yake Bayarabe. Ka fahimta ko? To duk a taho a nuna ga gaskiya al'amari, ga gaskiya al'amari, ga abin da ake so shugaban ƙasa ya yi. To da wa zai yi in duk wannan an taru an haɗa kai an ci ga mafita? Dole zai yi. Amma waɗancan sun ja can, 'yan gidan wani daban, can sun ja can, 'yan gidan wani daban, ko a kudu maso kudu, ko a kudu maso yamma, ko a kudu maso gabas din, kowa sun ja ɗan gidansu daban.
Kuma kowa zai ce nashi.
David Umahi daban, ministan Abuja nashi daban a South South, Jonathan, tsohon shugaban ƙasa Jonathan, Allah ya ji kanshi, ba dan ya mutu ba, Allah saka mishi da alkhairi, shi ma nashi daban a can South South din. In ka taho nan, su Almakura, su wannan Abdullahi Adamu, su wancan, ya sunan shi, dan kogin nan?
Yahaya Bello.
Yahaya Bello. To duk kowa ne da tawagar shi. To duk a aje wannan, a zo a haɗu, yan adawa su aje su zo su haɗu, su ma waɗanda suke cikin gwamnatin a zo a haɗu, mu da ke tsakiya tsakiya misali, to mu zo a haɗu a ce ga fa mafita wacce ita ce za ta fidda kitse daga wuta, a tinkari shugaban ƙasar da ita, a mara mashi baya. Ai ba kamar jiya ba ne ake cewa ya ci zaɓe, saura wata 2 a rantsar da shi, aka zo ana sauran awoyi ya zo kuma aka rantsar da shi. To yanzu yana kokowar second term, amma ba shi ya second term din, a mara mishi baya, a zo da manufofi a bashi, a mara mishi baya ya yi second term. Yana daga cikin manufar wannan ƙungiyar tamu. Ba wai dan duk wanda ke ƙungiyar yan APC ba ne, yan different party ne ciki, kowa da jam'iyyar shi, sai dai manufa ce ta son ganin an samu ci gaba a ƙasa, wato abin da ake cewa continuity.
Shugabanci na
To in an ce wanda ke kai kar a cire shi ne a kawo wani, to haka za a yi ta yi, da gidan jiya za a koma. Gobe sai ta hiyar tsanani.
Subhanallah.
To amma tun da an san ga ciwon, kuma ya za a magance? Shine a sami unity.
Haɗin kai.
Cikakken haɗin kai. Sai a zo a taru. Jiha 19 da Abuja sun taru, sun yarda ga matsaya da ya kamata a mara shugaban ƙasa baya, amma kuma ga abin da shugaban ƙasa ya kamata ya yi. To ko da taɓin hankali ya samu, to sai ya samu wasu 'yan mintoci da zai tunanin cewa cikin jiha 36 bai da 19, hankalin shi ya dawo. Sai kudu maso kudu da kudu maso gabas, jihohi 11, su ma sai su taho su haɗe su ce suna goyon bayan jihohi 19. Kaga 30 kenan.
30 ta zo.
Jiha 30 sun haɗu sun ce ga manufa guda suke so, za a mara mishi baya ya yi second tenure ɗin. Kwana nawa ne? Kamar ka rintsa idan ka buɗe ne, wallahi haka wannan shekara 4 za ta zo ta wuce. To idan ana tare da shi, duk abin da ake ganin ya kawo, ko na kabilanci, ko na ɓangaranci, ko na wato jam'iyyanci, ai ba zai yi shi ba. Wannan an haɗu an bai barin shin da aka yi ne ya samu kafar da zai yi duk abin da yake yin, duk abin da ake gani.
So da dama suna kallon ƙungiyoyi naku irin waɗannan, waɗanda farko ba ɗaukar nauyin ku wani take ba, ko wasu ku ne kuke sa kanku, kila ma wasu tafiye-tafiyen da kuɗin ajin kuke. So da dama an sha ganin waɗannan ƙungiyoyin sukan zo su mara ma wani ɗan takarar gwamna baya ko kuma shugaban ƙasa baya, amma kuma daga an kai ga nasara yakan kai ga wato an ci moriyar gangan, wato sai a yada abin nan ɗinta, wato sai a ajiye ku gefe guda. Shin wannan ƙungiya naku, wasu daga cikin ku sun taɓa kasancewa da waɗannan ƙungiyoyi a baya, duk da wannan ƙungiya ta ku ta yanzu sabuwa ce, kuma ba kwa kallon cewar abin da ya faru da wasu a bayan kila kuma zai iya faruwa da ku?
Haka ne, akwai shi, hakan ne. To amma mu yanzu ya sha bamban, kamar yanzu yadda na gama maka bayani.
Na'am, ya tsaya abin yake?
Yawwa, yadda abin yake cewa a samu haɗin kan nan, Ɗaya kenan. Sannan na biyu, in ka lura, na gaya maka yanzu, wato uba na ƙungiyar na ƙasa baki ɗaya shine Right Honorable Aminu Bello Masari, tsohon gwamnan jihar Katsina, wanda shi ma irin wannan manufar yake da ita. Ai muna aunawa ne. Akwai ire-iren su waɗanda mun ɗauko, muna nan muna bin su. Kamar yanzu yadda ka ji mun ce mun je
Jihar Imo.
Jihar Imo. A wajen gwamnan muka je da wasu mutane da ya haɗa mu, wanda muka gani da wasu sarakuna, duk suna cikin mu. To wancan abin akwai shi. To dole, misali, matsala yadda take, masai ta cika. To kana so ka tsaftace, ya za a yi? Sai an shiga cikin masan.
An yashe ta.
In aka kwashe ko sai ta zama da tsafta. Sannan shi ma wanda ya kwashe, ai ka ga da ya shiga cikin gashi, sannan ya maganin ƙazantar kashi.
Kwarai kuwa.
To dole sai an shiga ciki za a iya magani, amma ana waje ba za a yi ba. So kamar yanzu shi Right Honorable Aminu Bello Masari yana da irin wannan, dattijo ne, mai hangen nesa ne. Kuma kamar yadda na gaya maka, insha Allahu, kamar yadda nake gaya maka, muna da kyakkyawan zato 99.9% wannan manufar ita ce tashi ta haɗin kai ƙasa ɗaya. Kuma a yanzu ne za a gyara. Idan aka ce wannan, mu ɗauka yau ma ya zo a cire shi a kawo wani, to wannan 'yan watannin da suka rage kafin a ce a yi zaɓen, sai ya yi waddan abin da wannan ya yi.
Subhanallah.
Ni nake ga maka wannan. Amma in aka biyo ta wannan hanyar aka haɗe kai, to ai 'yan adawa abin da suke cewa a ba su dama za su yi kaza. APC ba daga adawa APC ta taho?
Kwarai kuwa.
Ba jam'iyyar adawa ba ce APC?
Jam'iyyar adawa ce.
A 2014, 2015 ba ita bace jam'iyyar adawa?
Babban ma kuwa.
To sai da aka yi zaɓe, to tun da aka bata, tun da ta hau jam'iyyar APC din, eh, ba ta yi kashi 50% na abin da ita jam'iyyar PDP da aka kauda ta yi ba.
Kamar ya?
Alhamdulillah, ayyukan da ta yi ita PDP masu kyau, to wannan tun da ta ansa ba ta yi rabin abin da PDP ta yi masu kyau ba.
Na'am. To me yasa?
Yawwa, abin da ya sa babu ci gaba, ba continuity ake dube ba, cewa a canza wannan zuwa wannan. Ba kuma jam'iyya ce take canza jam'iyya ba, a'a, masu ra'ayi ne na ƙashin kansu suke yin ƙungiya su bar waɗanda ba su da ra'ayin kansu. Waɗanda ba su da ra'ayin kansu su ne 'yan adawa, masu ra'ayin kansu su ne a gwamnati. Yanzu cikin jihohin nan 19 na nan arewa, cikin jihohi 36, wata jiha ce ba ta APC?
Babu.
In akwai ta, a'a, akwai, ba ta wuce guda biyu ba. Misali Oyo, ai har yanzu PDP ce. Da haka misali da Oyo.
Ga Bauchi.
Ga Bauchi, biyu kenan, PDP ce cikin 36 fa. Sai ina? Sai Anambra, uku kenan. Sai ina? Sai ina jin sai Enugu. Hudu kenan ko? To iyakarsu kenan, huɗu cikin 36, 32.
Gwangwan.
Duk daga can ne, daga mafi yawa adawa ai da wajen goma sha nawa ne?
Sun kai 14.
Sun kai 14 ko ma sun fi. To yanzu duk sun dawo ba su adawa. To inda ba ra'ayin kansu ba ne ba, dan ra'ayin kansu ba ne ba suke adawa, ai ba za su
To a gurguje, ita wannan ƙungiya taku, wani shiri take da shi tsaf domin ganin ta shiga jihar Katsina kuma ta ba da gudunmawa?
Na'am. To yanzu shirin da muke ciki, a gwamnan jihar Katsina, Masu kallo da sauraro su yi haƙuri, jiha ta ce. Ni Da ɗan adawa ne.
Kowa ya bar gida.
Amma babban abin da ya sa na bar adawa, bakin gwargwado yana yin abin da ya kamata. In dai ba siyasa ba, ba sa rai ba, to shi gwamnan jihar Katsina na yanzu, ba wai don APC ba ne nake son shi, a'a, don shi da abin da yake jagorancin gwamnatin tashi ne. Ba wai babu kurakurai ba, dole akwai kurakurai, amma dai kashi 75 cikin 100 yana yin abin da ya kamata.
Da ka ce kana adawa, yanzu kuma ka ce ka bi. Wasu za su ga cewar to irin wai wannan kamar irin ganin mutane da ake da daren nan, ko kai ma irin an ganka ɗin nan ne.
Eh, ya gani sau ɗaya, kuma da rana ya gani, kuma cikin jama'a. Shi gwamnan sau ɗaya.
Ba da dare ba.
Ba da daddare ba. Duk wanda yake jihar Katsina kuma ya faɗa in ya taɓa gani na ko ya taɓa ji, saboda ai gwamna bai yiwa a ce shi kaɗai ne kawai. Akwai ɗan protocol nashi da sauran makarraban shi. Ya taɓa gani na da rana. Mun je ne aka bashi wasu mutane masu nuna goyon bayan shi ranar wata Juma'a ne da rana, kamar wata cikin watan Oktoba ne ko cikin watan da ya wuce. Kuma da rana muka je, ranar bayan sako sallar Juma'a, kuma kowa ya gani. An gan mu tare da shi, kuma har mun gaisa da shi. Daga nan bai ƙara gani na ba, sai dai ya ji ni. To babban abin da ya sa nake goyon bayan shi, abin da lokacin da ni nake adawa, in an bani gwamnan zan yi, to shi kuma shi ma yana yi.
Ka gaba magana adawa.
Ba magana adawa, ai dama zan yi ne ba don kaina da ana kawai ba, ko don jihar Katsina. To kuma yana yi.
Na'am, to a cikin saƙon ɗaya, me kiranka ga 'yan Najeriya kuma jihar Katsina?
Kira na da 'yan Najeriya da jihar Katsina, na farko dai jihar Katsina da masu adawa da kowa, a yi haƙuri a dawo a haɗa kai kamar yadda nake cewa. A mara ma shi gwamnan da ke ci yanzu a jihar Katsina har ya kai gaci. Haka sauran jihohi gaba ɗaya na ƙasar nan. Sannan gaba ɗaya 'yan Najeriya su yi haƙuri, wannan maganar da na fara ta cewa a haɗa kai, a zo a taru, a tasa shi, a bar shi ya ida shekarun shi, ya yi second term ɗin.
Shi wani?
Amma shi wanda ke kai yanzu, wato shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu, ba wai don ina APC ina goyon shi, a'a, saboda ina son cin gaban Najeriya. A zo a taru, a haɗa ƙarfi da ƙarfi, a kawo duk kowanne ɗan takara ya zo da ajandar shi, sai a haɗa su wuri guda. In aka haɗe su, sai a ce to ga abin da ake so a yi, amma za a mara mishi baya ya yi second tenure ɗin shi. To daga nan mai gyara zai fara. Kenan 'yan Najeriya sun samu kafar da an tashi ya gama tashi, kowanne party ya taho da ɗan takarar shi, to sai a sa su a irin wannan ma'aunin. To da an ga wanda ya cancanta, to nan ma sai a mara mishi baya, sai a zaɓe shi. To shine gyaran zai ci gaba, shine za a samu ci gaba a ƙasar nan ta kowace hanya.
To muna To muna godiya da ka zo lafiya, Allah ya kuma kai gida lafiya.
To amin.
A masu kallon mu, duba da yayin lokaci, duka duka da haka muka kawo ƙarshen wannan shirin namu na yau na Abuja yau. A madadin bakon namu da muka kasance tare da shi, dan gwagwarmaya, dan siyasa, jagoran al'umma, wanda ya kashe karan jiya ya gajiya ya ga, muna sa ran zai ga goma da jibi insha Allah.
Insha Allah, dan za mu je mu
Na Alhaji wato Abubakar wato Saha Bakori Jigo, sannan kuma dan siyasa daga jihar Katsina. Duka madadin su ko inda muka sada mu da ku yi cewa assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh, ma salam.